Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da na waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Yawwa, a daddanna mun. Eh, da yamma an jima sai ku zo sai a.
To shikenan.
To, wannan kana WhatsApp da ita ne?
Eh, da ita ne.
Oh, to shikenan. Zo mu je. Biyo ni. Yawwa. Koma ta can. Kai, dalla tashi. Tashi da Allah ne ma magana kana jin mutane. A nan kai mana iskanci da kowa za ka yi wallahi. To, dallajiya gashi nan sai ku gana. A kebi, in sun gama sai ka mai da shi. Ni zan je ana jira na ne.
To, kaga irin abin da nake gaya maka Abba, ba ka jin magana kwata-kwata. Yanzu wa gari ya waya.
Kinga, ni fa ba ni na ƙwaci wayar ba. Abokanai na ne suka hau a daidaita sahu da ni, ni a gefe nake. Su ƙara ne suka ɗau wayar, kawai ya riƙe ni ya ce wai ni na saci wayar. Yanzu ba wannan ba, ina saurayin naki da suka zo ku fitar da ni?
Na mai magana mu zo, ya ce shi ba zai zo nan ba, ba zai zo ya belin ɗin ɓarawo ba.
Ɓarawo? Haka ya ce?
Ƙwarai kuwa.
Za mu haɗu. Zai zo da daddare ai zance. Za mu haɗe.
Kaga ni fa kaga matsalar ka kenan, ba na son irin haka.
Ke, kin san wahalar wajen nan kuwa? Kin san wa'annan mutanen ya suke?
Kaga kar ka damu, yanzu mun yi magana da wani ma'aikacin nan gurin, in Allah ya dan an jima za mu zo da yaya Mustapha za mu fitar da kai.
To haka nake so. Saboda wallahi tallahi ba su da mutunci.
Ka daina irin wannan magana, ya kake kaga matsalar ka kenan.
Ah, to mutuncin ne da su. Kin san me suke mun kuwa?
Dan Allah Abba ka gyara halinka, dan Allah.
Kuma wayannan ni ba ni na ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba.
Haga, haga, ya yi Allah. Muje, muje. Wuce, wuce, wuce Allah.
Kai ka jira ba zan koma ba da kaina, zan koma ai. Kana wani ɓarawon waya ni.
Ɓarawon waya ne mana.
Tsintatta ne fa.
Wurin kwashe mutane waya a mashin. Tun mun san ku. Muna nan mun shirya akan ku. Shiga. Ce mu.
Amma ka san wani za mu haɗu.
Kai ka sani kuma.
Ban san wancan ɗan sandan me yake takama da shi ba. Ya kamata a ce na sa an cire masa kakensa.
Ai dan Alhaji tuntuni ne tunanin za ka yi wannan. Saboda ni ma wallahi wannan police ɗin ba san sa nake ba.
To wai me zai hana ka sa kori wannan mutumin ne? Idan kuma hakan ba zai samu ba, kawai ka sa a mai transfer daga sama. A tura shi can guri mai nisa, yadda ko labarinmu ba zai ƙara ji a rayuwarsa ba.
Ka sa a canza wa maƙiyinka guri, wannan alamar tsoro ne. Ni kuma na ci alwashin cewa sai ya wulaƙanta akan idona.
Oga, kawai a kawar da shi, shi ma an kawar da shi sai me?
Kashe maƙiyinka yana nuna alamar cewa ba za ka iya rigima da shi ba ne. Gara a ce yana raye ka wulaƙanta shi.
Ka san me za a yi? Kawai na kasa shi ya kamata a yi. Kawai a cire hannunsa ko kafafuwansa. Normally force ba su amfani da mutum na ƙasashe. Kawai idan aka yi mashi haka zai koma bara.
Na ji daɗin wannan shawarar da ka bani. Haka ne, dama kuma na ci alwashin cewa sai ya durƙusa a gabana yana nadama. Baby, me yasa gaba ɗaya kowa yana tofa albarkacin bakinsa a babbar tawaga baki ce komai ba? Ya kamata a ce ki ba mu shawarar yadda za mu kawo ƙarshen wannan mutum don ya tsaya mana a wuya.
Wallahi yau kaina ne ke ciwo, ina so ma in ɗan je in kwanta ne.
Oh, sorry, sorry, sorry. Ya kamata a ce gaskiya ki samu magani ki sha ki kwanta. Kamal.
Oga.
Tun ɗazu kake ta motsa jiki, ka ƙi ka bari ka huta. Girma fa ya fara kama ka, ya kamata yanzu ka haƙura ka riƙa ɗan hutawa.
To a yanzu ne ya kamata in motsa jikina ko don kula da lafiyata.
Tsoron me kake ji? Kai da kake da masu tare maka faɗa?
Ina da masu tare faɗa. Na san Faruk yake nufi. To amma akwai faɗan da dole sai na sa hannuna.
Kullum tunani kake yi idan ya fita, tamkar wani abu zai faru da shi kafin ya dawo.
Na san Faruk jarumi ne, domin barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. To amma maƙiya suna biye da shi, kuma shi kaɗai ɗan da na haifa. Kin ga ko dole ne kaffa kaffa da shi.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Babbar tawaga, babbar tawaga.
Ni fa mamaki nake da ka damu kanka saboda Faruk ya ce ya fi ƙarfin doka. Ai gaskiya ya faɗa.
Ƙarya yake. Mahaifinsa ma bai fi ƙarfin doka ba, ballantana Faruk.
Kai haka kake ɗauka, amma Faruk ya sha aikata manyan laifuffuka kuma doka tana kallonsa ta kasa hukunta shi.
Fa'iza, na yi alwashin zan hukunta Faruk. Ko da hukuncin da zan wa Faruk shine ƙarshen aikina a tarihin rayuwata.
Za ka iya hukunta Faruk, amma doka ba za ta iya hukunta shi ba.
Fa'iza, babu mutumin da ya fi ƙarfin doka. Mahaifin Faruk da Faruk suna ganin sun fi ƙarfin doka. Amma a ƙarshe dokar da suke ganin sun fi ƙarfinta ita za ta hukunta su.
Faruk yana takama ne da matsayin da mahaifinsa yake da shi. Sannan kuma duk waɗanda yake takawa 'ya'yan talakawa ne waɗanda ba abin da doka za ta iya musu.
Abin da nake so in gaya miki shine akwai hanyar da zan bi in yi maganin Faruk, amma ba na so in kauce wa ƙa'idar aiki. Ina bin ƙa'idar aiki ne saboda na san menene doka, ba na so in karya doka.
Akwai mutanen da idan kana so za ka hukunta su, ba da doka za ka yi amfani ba. Dole sai ka yi amfani da wasu mutanen sannan za ka samu galaba a kansu.
Me kike nufi?
Akwai mutanen da iyayensu sun fi nasa kuɗi, in dai kuɗi yake takama da shi. Idan har ya tsokano su, kana kwance za ka ji an yi kace-kace da shi kuma ba abin da mahaifinsa zai iya aikatawa.
Fa'iza, hukuma bata ba da damar wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Faruk hukuma ce za ta hukunta shi. Idan na yi haka kamar na nuna na ji tsoronsa kenan. Ina tabbatar miki hukuma sai ta hukunta Faruk da mahaifinsa.
Haka ke faɗa.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, barka.
Ya fiye ya kai?
Lafiya lau, ranka ya daɗe. A baƙo ne kai. Akwai honorable ya zo neman ka, yana son ganin ka.
Wani honorable kenan?
Ah, Honorable Salisu mai talakawa.
Yana da appointment da ni?
A gaskiya duk na duba schedule, ba yi da appointment.
Amma dai na yi masa magana ya ce min wai in gaya maka dai duk da haka yana son ya ganka.
Ya je shi.
Yake sa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
An kai daɗe.
Honorable.
An kai daɗe baka huta.
Kai ne ka zo gani na ba shiri haka? Ba tare da abin nan ba?
Wallahi tallahi. Ai yaron ma ne masa magana ya ce to sai ya gaya ma. Ni kuma na ganin gida ne ranka daɗe.
To bismillah.
To madalla.
Allah sa dai lafiya. To ya aka yi?
Ranka daɗe, ai cewa ne ya kamata in ganka da gaggawa kan magana kwangilar da ake so a bayar ne na asibituka da za a gina. Shi yasa na ce bari in tattako in zo in sanar da kai ranka daɗe.
Na ɗauka an bawa Alhaji Lawal Inuwa.
Ranka daɗe, Alhaji Lawan ai ba wanda ya bashi, yana da nema kuma ba a sa masa hannu ba. Ranka daɗe, a bashi muna nan, shi yasa na ce bari in zo in gaya maka.
To, ka san fa ba na so ka haɗa rigima da Alhaji Lawal Inuwa.
Gaskiya ne.
Ka gane ai.
Abin da ya sa ma na zo gurinka kenan, kuɗi za ka bayar mai kauri don ba ni kaɗai ba ne. In je in sami 'yan kwamitin dukkan babba su. Ka san mutanen kuraye ne.
Ai kai magana sun kuraye.
Allah ya taimake ka.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawon Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai ko ka ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga.
Ya na ga kamar ranka ɓace.
To ranka yaɗe, ba dole ne ka same ni cikin damuwa ba. Wato kwangilan nan da muke ta sa rai Wacce za a shigo da sababbin motoci a rarrabawa ma'aikata. Ai Alhaji Sadauki Zaki ana sa ran cewar ya zagaye ta ƙarƙashin ƙasa ya saye waɗanda za su sa hannun a ba mu kwangilar. Yanzu tunanin da ake ma kwangilar ta koma hannunsa.
Ina ganin minista ba zai maka haka ba.
To ai ranka dai ka san yadda nake da bin diddigin labari. Amma ka bincika yanzu ni abin da ma za ka yi min, ka ɗau waya ka kira minista domin ka tabbatar da wannan maganar da nake gaya maka.
Okay.
Malik.
Nuratu.
Ya na ganka a nan? Wai me yasa kwana biyu nan nake ga kana son ware kanka kai kai kadai tunda muka zo gurin shakatawan nan?
Wala ina son in ringa ganin kaina ni kaɗai ne. Ba na son hayaniya ne.
Okay. Taman restaurant ne suka yi waya kan cewa lunch ɗin da aka yi order ya zama ready. Shine na zo in muku magana.
Ba damuwa. Ki same su kawai duk wanda ke buƙata an sani, ba na jin yunwa, ba zan ci ba.
Malik.
Na'am?
Kamar wani abu yana damunka.
No, babu komai. Me ke gani?
It's okay. Shikenan. Daman nima ina so maka wata tambaya.
Ok, ina jin ki.
Me kake tunani akan alakar Faruk da Hanan?
Ba komai. A, ba budurwar shi ba ce? Ai ina son ta. Ba na tunanin komai a kansu.
Amma baka tunanin wani abu a cikin alakar su?
No, ba na tunanin komai. Idan ma ina tunanin me zai amfanar? Ba inda babu ban isa in raba su ba.
Haka ne.
Ko na isa?
Ba wanda ya isa.
To shi ne kawai.
Shikenan Malik.
Ba damuwa.
Babbar tawaga, babbar tawaga.
Wannan detective ɗin ya tsaya min a wuya, ya takura min. Har yanzu ina ta tunanin me ya kamata na yi masa.
Ba ka yanke abin da za ka masa faɗa za a ɗaki?
Na yanke, amma har yanzu ban gama tantance hukuncin da ya kamata a ce na yi masa ba.
To, ka bari in ka yanke abin da ya kamata ka masa, lokacin sai ka masa.
Ba na son na ɗauki dogon lokaci ba tare da na ɗauki mummunan mataki a kan shi ba. Hello, Daddy? Ok, to ga nan zuwa. Zan je gida. Babana yana kira na.
Allah sa dai lafiya.
Eto, ban sani ba. Tabbas duk lokacin da Daddy ya kira ni, na tabbatar da cewa wani abu ne mai mahimmanci ya faru.
Ya kamata ko ka gaggauta zuwa.
Zan tafi, amma ina son ki kula da kanki. Saboda akwai manyan arna irin su Alhaji Sheshi suna kawo hari wannan gurin.
Kar ka damu, baka yadda da ni ba ne?
Yarda da ke da na yi ne yasa nake mu'amala da ke.
To kawai ka je.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, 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 me babbar tawaga.
Hello, yallaɓai, akwai matsala.
Tun kan ki faɗa ma na ji matsalar a cikin muryarki.
Faruk yana shirya abubuwa a kanka. Ya kamata ka kasance cikin shiri.
Ina nan nima ina shirya masa munanan abubuwa, kuma ina tabbatar miki kafin ya yi nasara a kaina ni zan yi nasara a kan shi.
Ya kamata ka yi taka tsantsan, don yana da matuƙar haɗari, bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba.
Ina so ki san shi kansa ransa ba a bakin komai yake ba, kuma nan ba da jimawa za mu nuna masa hakan.
Kawai abin da nake so da ke shine ki kula da kanki. Kar ki bari wani abu ya same ki.
Amma Nuratu tana zargina saboda ta san ina tare da kai.
Ta yaya aka yi Nuratu ta san ina tare da ke?
Ta nutsa ni ina waya da kai. Shine take barazanar za ta tona min asiri har in ban tafi na ƙyale su ba.
Kar ki dama Hanan. Nuratu ba za ta iya tunkarar Faruk da wannan maganan ba, saboda idan ta aikata haka to na tabbatar miki ta san abin da zai biyo baya. Saboda ta dalilin ta Faruku ya san ki ba.
In dai ba za ta shiga ciki ba, za ta iya faɗa masa. Saboda ta san in dai har Faruk ya san bana tare da shi, ita ma za ta shiga matsala.
Kina ji Hanan, dakata ki ji, kada ki karaya. Eh, amma idan kika ga za ta fasa kwai, to ki hanzarta gaya min, ni kuma na san abin da zan yi.
Ok. Ga ta nan zuwa ma, zan kira ka anjima.
Ok.
Ke da wa kike waya haka?
Da yayata nake waya, har ma ta ce na gaishe ki.
Ok. Daman na sa na yi odan abinci ne. Shi na ce ki zo mu zo, nake neman ki, ki zo mu je mu ci.
Ok, to ba matsala, mu je.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, babbar tawaga, mai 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 babbar tawaga.
Ka dawo kenan.
Dad, me yake faruwa?
Ya ƙwace kwangilar da muke nema.
Waye shi?
Yana daga cikin manyan 'yan siyasa da muka sha fafatawa da shi a jamhuriya ta biyu. Kuma da shi aka kafa wannan gwamnatin. Yana da kuɗi, yana da alfarma a faɗin ƙasar nan kamar yadda nake da shi. To shine ya je ya ƙwace kwangilar, yana son ya nuna duniya zai iya bugawa da ni. To don haka yanzu za mu sa ƙafar wando ɗaya da shi. Sunansa Alhaji Barde.
Ka bar ni da shi, ni zan tunkare shi komin ƙarfinsa. Thank you.
Wow. Please give me water, please.
Hello?
Cool one.
Ina ji. Ka gane duk wani appointment ɗina na yau a canceling, na gobe ma haka. Ba zan samu na gobe ma. Eh, ina ganin daga jibi dai insha Allah. To ba da ma. Kana ɗaya daga cikin waiters ɗin gurin nan ne?
Haba malam, ka kalle ni da kyau. Idan ka ƙare min kallo, ka san na fi ƙarfin ka kira ni da waiter.
To kai ɗin waye?
Suna na Faruk, ɗaya.
Ɗan gidan Alhaji Inuwa.
Na san mahaifinka, amma kai me yasa kake so in san ka?
Tabbas yanzu ne ya kamata ka sani, saboda lokaci yayi da zan kawo ƙarshe da fankamar da kake.
Ba zan ga laifinka ba dan ka faɗi haka. Dan kai yaro ne, kuma ka san an ce yaro bai san wata ba sai ya taka ta.
Tabbas ni yaro ne ɗan zamani, amma ina so ka sani cewa me la ya kiyaye mai zamani.
Na tabbata mahaifinka bai san cewa zaka zo gurina ka tunkare ni da irin wannan magana ba. Domin da ya sani, na tabbata zai kwaɓe ka, don ya san cewa zaka iya jawo wa kanka matsala sakamakon yin wannan gangancin da kai.
Ina so na gaya maka cewa lokaci yayi da zan kare martaba da mutuncin mahaifina. Duk kwangilan da mahaifina ya samu sai da ka je kai zagon ƙasa, kai maƙarƙashiya, ka karɓe wannan kwangilan ya zama naka.
Kash. Ni wallahi na ɗauka saboda wani abu ka kira ni. Yanzu dama saboda wannan matsalar ka nemi kana so ka gani?
Kai kake kallanta a ƙaramin matsala, amma ina so ka sani cewa a shirye nake da na kare martaba na mutuncin mahaifina.
Ban ga laifinka ba, saboda kai sabon yankan rake ne a fagen. Idan ka faɗi haka ba abin mamaki ba ne. Na baka lafiya.
Haka ne. Muna da yadda za mu yi da kai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Ah, baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na faɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an saci zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai.
Kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji? Kunna mata.
Ai ne wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam, aka ce ka kunna dalla can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,